MC ɗan Yarabawa, Dariya TV. Ga shirin sanan, ga sabon shirin sanan, fitaccen shirin sane, Gidan Haya. Gidan haya, gidan takaici, gidan da ba a zama na daɗi. Gidan haya, gidan husuma, hali na kowa daban-daban. Wani gashi magulmaci ne, wani munafiki ne, wani marowaci ne, wani mazambaci ne, wani mai saurin fushi ne, wata munafuka ce, wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Bayarabe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta.
Aha, ina da cewa kowane Isiyaku amma a rediyo, amma a zahiri Malam Bahaushe kenan.
Assalamu alaikum ya jama'ar masu sauraro, maza da mata, idan kunnen ku biyu ne ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren MC, gogaggen MC, mai barkwanci, wato ƙwararre mai bada nishaɗi a wajen kowane irin nau'in biki. Wannan shine MC ɗan Yarbawa, fitacce wanda ya zarra a fage irin na MC, DJ, decoration, waƙar aure da ma waƙar siyasa, da ma kowane irin nau'in waƙa idan kuna so a yi muku, ko waƙan wayarwa ko kuma waƙar birthday da dai sauransu. Dan tsara muku bikin ku yayi daɗi kamar irin su dinner party, birthday party, launching, wushe-wushe, ƙauyawa da ma bridal shower. Wannan sai MC ɗan Yarbawa. Duk da haka bai tsaya a nan ba, yana harkan wasannin drama na rediyo da ma na bidiyo, ko kuma a yi muku drama akan daɓe, wato na stage, don wayar da mutane ko kuma wasu al'umma idan kuna so. Bugu da ƙari, ba a nan ya tsaya ba, MC ɗan Yarbawa ya ƙware a fagen tallace-tallace, wato ma'ana jingle na kayan siyarwa ko kuma shago, shi ma audio da bidiyo, ko kuma tallace-tallace na kiraye akan wasu al'umma na musamman. Haka zalika mun ƙware a wajen documentary idan kuna so. Muna da shafuka na zamani don biyo baya ko kuma don tattaunawa da mu idan kuna so, musamman WhatsApp, Facebook, Twitter da ma uwa uba YouTube. Wani garin ya fi gaban kunu, yaban gwani ya zama dole. Ga dukkanin mai buƙatar MC ɗan Yarbawa zai iya tuntuɓar mu a namban waya kamar haka: 08023948383 ko kuma 08030879292. Taken mu shine biki baya cika sai an gayyace mu don ba ku gamsasshen nishaɗi.
Ga mayaudara nan, ga mayaudari.
Ali ya mutu lillahi. Wallahi ko didi ya ginka mama. Wallahi.
Lafiya ko?
Lenka gege ka very ba. Yunwa ne fa. Na gi yunwa fa.
Ka daina zama da yunwa, ulcer.
Wallahi yanzu ma na so sai yi gurin ka ko sai samu shayi da biredi sai ci.
Sai ka yi sauri, in ba haka ba ba abin za ka samu, don wajen yana nan ya cika.
Eh, ayya. Biredi ge fa.
Ɗan Yarba. Ni kafin na ma ji daɗi da muka haɗu da kai.
To, me ta faru kuma?
Ɗan Yarba.
Lenka gege.
Wani labari nake jin kishin kishin a cikin gidanku. Shi yasa nake son in tambaye ka kafin ka wuce cin abincin nan.
Eh, me ta faru kuma?
Akan ɗan Fulani, ba lauje ba.
Eh, me ya faru da Fulani kuma?
Ba yana tafiye-tafiye ba, ya je nan ya je nan.
Eh, ya last week ya je Kano ai. Daga ya je Kano kuma bai sani ko ina ne ya je ba, amma ya je Kano.
Ɗan Yarba.
Eh.
Ɗan Fulani ba wani kasuwanci da yake, ɓarawo ne.
Fulani ya sa ɓarawi?
Wannan ba gan shi sai zo da kuɗi nan kuɗi nan kuɗi, baya son kowa ya gani.
Wallahi na ginka da kuɗi. Na me ya sai da sanu ne fa. A sai ba sanu ne ya sai ba.
Kuɗin mutane ne.
Sai ya.
Kuɗin mutane ne.
Fulani ya sa ɓarawi.
Zan bar za na zo za mu tattauna.
Kana majalisa ba.
Eh.
Eh, sai sasayi, sai ka so ba.
Amma ɗan Yarba.
Eh.
Kaga wannan zancen?
Eh. A'a, na yi shiru. A'a, hankali ka ina saka so dai. In ka so. Fulani ya sa ɓarawi.
Wato gaskiya Izzatu, ni kin bani mamaki.
To, me kuma ne?
Ha, to yaya kin dai san irin halin yanda nake shiga game da sanki. Amma har ta kai kuma kin fara ba wa wa'insu sakarkaru irin su ƙwaro fuska a gari, habarin ya Rasulullahi.
To, ai.
To ka kwantar da hankalinka idan wannan ne daman duk akan wannan ne kake ta wani bambami.
Kwarai kuwa.
A'a, da Allah kwantar da hankalinka. To ya zo da maganar shi kuma kaga ba zan wannan ɗin shi ba, sai naga to ai raba arne aka ce da makami ma ibada ce, miƙo a karɓe, ai ba wani abu ne, amma ai kai ne a zuciyarka.
Allah ko?
Eh mana.
Wannan gaskiya ne, kin burge ni. Duk wanda ya kira ki zai miki dungundu, karɓe kawai ki sa aljihun ki shiru. Wannan kin burge ni. Yanzu abin da nake so, menene abin yi? A gaggauta a auren nan kowa ya huta, shikenan.
Ka san dai ni ba a garin nan ba ce. Sannan kuma ku kuna da abubuwa a ce sai an yi kayan ɗaki, an yi menene, an yi menene.
Ina Izzatu?
Gani.
Kwanta da hankalinki. In dan wannan ne to kwanta imin total ki ce kaza za a bayar. Zan tattara in baki, ni dai kawai abin ta ki je kina dawowa ki shiga istibraji. Idan kika yi istibraji ɗinki kawai me a daura mana aure.
To ina Alhaji?
Gani.
Bara in je in yi masa magana sai in sanar da su sai mu ga me za a yi.
Wannan ba matsala.
Shikenan.
Wannan ba, yanzu abin da ke so da ki, zan lala kuɗi 300,000. Zan aiko miki ta akawun ɗina. Ta akawun ɗin zan turo miki 300,000. Inda akwai wata magana kuma kiya yi turo min.
To shikenan, godiya nake yi.
To madalla.
Na gode sosai.
To madalla.
Na gode fa.
Shiga gida kawai.
To shikenan.
Shiga gida saboda ƴaƴan tarana.
Ina jin ka ɗan Fulani, yi magana ka.
Hina ji?
Officer, ka je nan gurin ka ɗan tsaya saboda ka san Yawwa, ka lura da duk abin da yake ciki.
saboda idan mutum.
Hina ji labai?
Ba menene kake tunani ne?
Hina ji? Abin da yasa na mu zo nan hoa mu bar han bakin ofis. Ran ya daɗe gidan nan da muke kike gaba ɗaya. A radu mutanen nan sun zo sun hewai ni na tafi a radu ɓarawo ne ni. Hin saki mahin? An hewai na kimahin. Ne ko na ga radu ba zan bari ba, kwandan zo dole a radu a kame su.
Kai tsaya mana. Ka zo ka cika ni da surutu kana ta gegegegege.
An he ni ɓarawo ne.
Ha, tun akan ta ka bari mu rubuta ka jawo nan dajin ka ce in zo za mu yi magana. Za mu akan wannan magana ce gaba ɗaya ka zo ka dame ni?
Ina yi abin da yasa na jawo hina. Yasa ina so komai ya zama mai sirri, ina so komai ya zama ba wahala, ina so komai ya zama a radi babu wani abu. Yasa na he.
Me haka kuma?
Eh?
Ka juya mun zo muna magana ka juyan baya.
Ina zuwa ya daɗe har mu abin nan. Ina ji?
Eh?
Shi wannan.
Rike nan, riƙe nan. Kai da akan wannan zaka jawo wannan gurin?
Ina ji ba.
Akan wannan abun zaka jawo wannan hannun dajin kana ga mun wani.
Rahi ya daɗe ai fa da kuke da mu kuke haki. Ba wai dan kuwa wannan na bahi ne na ya ruwa.
To shikenan.
Do Allah do annabi ruwa idan Allah do annabi inda san samu ne a kase su ma kawai.
A'a. Haba ɗan Fulani, ka kwantar da hankalinka. Tunda ka zo ka gaya
An he na ki na an she na ki mashin fa ka san hina fi ko?
Na sani, na
Muna hake mutane kuma radu ni ba ni Allah.
Ka kwantar da hankalinka tunda ka zo ka gaya hukuma. In Allah da za mu kamo su, za mu kai su gaban alkali. Alkali zai musu hukunci daidai da abin da suka yi.
Kenan aradu kenan na ji daɗi.
Ba ka dole Ba ka da wata matsala.
Na gode Allah aradu Allah. Wadi Allah da annabi jo. Na
Hello, hello, kofur. Kana ji ko? Maza maza ka shirya mutane, za mu je wani operation yanzu.
Albishirinku ya jama'ar Maiduguri, mutanen kirki, idan kunnen ku biyu ne to ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren shagon nan na sayar da kayayyaki na maza da na mata, shagon da ake masa lakabi da Baba Gana Bukar BGB. Rigiji Gabji, katafaren shagon da ya ƙunshi kaya irin su lesuna, atamfofi kala daban-daban, shadduna manya da ƙanana, gezinoni, kai boil kan ba a magana, wannan gurinsa ne, ba abin alfahari ba. Dole idan kika zo ko kuma idan ka zo shagon Baba Gana Bukar BGB sai kin yi ruwan ido ko kuma sai ka yi ruwan ido. Babban lakabinmu shine kasuwan kwari wanda ke Kano, to yau ga ta nan an ɗauko ta cancak an kata Maiduguri. Ɗaya sunan namu shine mai da tsohuwa yarinya BGB. Shagon Baba Gana Bukar BGB akwai mu da sauƙin farashi kuma kayan mu ga quality, ma'aikatan mu akwai farafar da jama'a. Adireshin mu na nan kamar haka: muna kallon ƙofar Litinin, wato Monday Market, wato rarraba din ƙofar Litinin ta Monday Market kusa da Ecobank, ko kuma tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08030718922 ko kuma 09123504114. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Hajiya da Alhaji, sai kun zo.
Garin Borno ga nasara ta sauka domin mu.
Da shaddodi.
Atamfofi mai sauƙi, shadda.
Iko sai Allah.
Ni kan yar uwa, rayuwar nan ta yi min zafi, abubuwa gaba ɗaya sun dagule min. Duk wasu abubuwan da nake, wallahi malam baya gani. Duk abin da na yi dai kawai ni dai ban yi daidai ba. Ke hatta kai ta kawo abinci ma da nake yi, wallahi sai ya kushe abincin. Kuma kin san me yake faruwa? Tun zuwan wannan ja'iran komai ya lalace a cikin gidan nan. Duk abin da zan yi wa malam, wallahi malam baya gani. Wannan abin yana damuna.
Kai jama'a, ikon Allah. Ni wannan lamari abun nan dai, ni wallahi in gaya miki ma na rasa ta ina zan fara. Mace gaba ɗaya ta zame mana ja'iba a cikin gida. Yo, an da na ɗauka Mansura ce kaɗai take da ƙorafi, dan ta ce min ta fahimci cewa ita ma ta kasa gane kan mai gidanta. To ashe hakke. Kin san munafukar ja'ira mai shawara da gushen guruba, rannan dan Fulani ya zo zai fita, kin san matarsa ta ɗan yi zazzaɓin nan kwana 2, kuma duk sanda zai fita tana rako shi bakin ƙofa. Bata fito ba, tana sallamarsa daga cikin ɗaki. Ina leƙuwa daga ɗaki na, in gaya miki ta yo wuf ta buɗe labule ta kai dan Fulani fita za ka yi ne, ta nemi masa wani farfari da idan, in gaya miki.
Kin ji ja'ira?
Sai ta hango ni, sai wuf ta koma ɗaki a guje. Wannan wace irin ja'iba aka kawo mana gida? Saboda Allah, a ce mazan gidan nan gabaki ɗaya ki dinga bi kina harara su, kina kai musu farmaki. Mijin nan ki zauna ki dinga sallar tsakar dare mana ko, tunda an ce baka da hijabi tsakaninka da ubangijinki, ki tashi ki dinga yin kiyamar laili nan da daddare. Mijin nan ƙwaya ɗaya, ke ma Ubangiji ya huwace miki ya baki. Amma dan masifa kin zo kin zame mana jaraba a gida.
Kai ki bari, ni bakin ciki da yake damuna. Ustaz yanzu duk abin da na yi malam zai ce shi bai ga abin ba.
Gara ma fa.
Sai in ta gifta sai ki ga yana wani haka, yana masha Allah. Ni wallahi sai in ɗauka abincin da na yi.
Allah.
Ashe shi gaba ɗaya giftawanta ne yake ta wannan masha Allah. Ni ke ta kai ta kawo yanzu har na fara tattara kaya na, gwaran koma gaban iyayena.
Kin rufa wa kanki asiri. Billahi lazi ki rufa kanki asiri. Kina cewa za ki bari nan, to wallahi wuf zai da ita ijefa ta a ɗakinta. Ke kwa sai dai ki ji asalansa. Dan yanzu mazan yanzu ba su damu da biko ba idan kika tafi.
Gaskiya.
Ƙara ma fake iya dan ƙala Allah ƙala Rasul ɗin nan yana wa'azin, wata ran zai dan dinga tuna isan abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Amma a kullum ji kika ce wallahi zaki tafi ki bar gidan nan.
To ai da wannan kalan ake kashe mutane.
Ni dai shawara na barki. A'a, ki dai yi haƙuri.
Zainab, kar ki shakka, ko menene ki faɗa min, Allah dai bani ikon iya ɗaukan shi a cikin zuciyata.
Gaskiya ban so ka ji maganan nan daga bakina ba. Na so an tura an faɗa wa iyayenka sai su faɗa maka.
Amma menene zan so ki faɗa min?
Iyayena ne suka yanke hukunci cewa zancen aurenmu.
Ai saura ƙiris Zainab, saura ƙiris, abin da ya rage saura ƙiris su ɗan ƙara haƙuri.
To ai ya riga ya zo ƙarshe saboda sun baka wata 6 ka turo baka turo ba.
Haka ne.
Kuma kaga gaskiya ni kai nake so.
Haka ne.
Baka turo ba, yanzu sun ce gaskiya a haƙura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da za a yi, dan Allah Zainab, ki dan ƙara ba su haƙuri, saura kaɗan akwai abin da nake jira. Ki dai san yanda za ki yi ki ba su haƙuri.
To, ni ma gaskiya ka san kai nake so.
Na sani.
Sanin kanka ne, ni ma ba zan iya bijirewa iyayena ba. Kaga dole na bi umarninsu, na bi abin da suka ce. Ka yi haƙuri.
Yanzu Zainab, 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 Zainab.
Na aradu ke na aradu ga mun wani abu. Aradu Ubangiji.
Kai mutane
Ni a ahe ni ahe mun barawo.
Kai mutane shiru mana.
Ahe mun barawo yanzu.
Kai wa mutane shiru muka ce ma ka bari mu ji abin da ke tafiya.
Ku kira shi.
Allah maka bari mun bisa mini muno ka mu saka sai ya saba lawi.
Shine ba wannan ba ne.
Dan Fulani. Shine Shine muno.
Shine wannan.
Allah mai to Allah.
Ka gane wannan?
Na san shi mana, wannan ai duk tare muke da shi dan Fulani.
Ok, duk tare kuke?
Eh, duk tare muke.
Ba matsala, mu je police station za ka yi bayani.
Yalla bai, me ya faru?
Ah, kai baka san me ya faru ba?
Sai mun je police station?
Ahe kawai don Allah. A'a.
A je can kuma da yake.
Officer, arresting, mu je police station.
A ne kuma? Saka ya ne kuma?
Rike shi.
Kai kula da shago, ina zuwa.
Kai mu je, mu je, mu je.
Ahe.
Dan Fulani.
Kai mu je kai ma dan Fulani.
Kai wa zai riƙe ka? Ranka daɗe. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri akan wannan abu. Yanzu kaga bawan Allah nan duk ya biya rikici. Kaga wannan abun tsautsayi ne. Kuma duk wannan laifin duk na wannan bai raban ne wallahi. Mutum a ce ayi ba bakinka ba linzami, wallahi tsautsayi ne ranka daɗe.
Lokacin da kuka je kuka aikata laifin duk baka san da tsotsayi ba, yanzu shine mutum yana neman haƙƙinsa sai ka ce tsotsayi ne.
Yawwa, shikenan ma.
Shikenan da me?
Gashi nan an zo da shi.
Masha Allah.
Yalla bai.
Ina jin ka.
Ina da magana ai.
Wace magana ce?
An zo da ni ba. Me kake nufi ne da an zo da ni?
Wannan magana dai.
To amma yalla bai, ai ta nake wannan magana cikin gida ce. Saboda wannan din ai mako ga daki ga daki ba tsakanina da shi.
Lokacin da kuka yi mai abun ba ku san da yan uwan juna ba ne, sai yanzu mutum ya nemi haƙƙi sai ku ce yan uwa ne?
Na he ni da neman mahakki na radu kawai.
Kwantar da za a nema ma haƙƙinka ba wannan magana ba ce. Kai ofisa ne kake tunani akan al'amuran?
Ka sa shi a ciki.
A'a.
Shi dan Fulani?
A wani dan Fulani.
Yalla.
Wannan ko?
Yalla.
A sa shi a ciki?
Me kake so ka ce?
Faɗi magana Faɗi magana.
Yawwa, ina da magana, ina da magana. Wato ainihin dan Fulani, da Allah ka juyo ni nan da idan rahama.
Malam, Ka saurare dan uwanka ne yake magana.
Dan Fulani. Makoci ba a rigima da makoci.
In aka yushe ka haka ake faɗa ko a radu aka yi.
To dan Fulani kaga kalli nan, mun tuba. Billahi allazi mun tuba.
Wallahi tallahi mun tuba.
Wallahi Da girman sa.
Wallahi mun tuba.
Wallahi. Wannan dan iskan bai raban wallahi duk shine da wannan iskan.
Dan Fulani yake
Wallahi mun tuba.
Duba Allah ka duba aiki.
Ku kuma kun san ku ne da duniyar.
Jori jori Allah jori Annabi.
A dan fillo. A duba makocinka ne ga daki ga daki.
Allah bai. Ina ji. To na yafe musu.
Yau ka yafe musu?
Na yafe musu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na za
Kai.
Alhamdulillah.
Ya mana, ya za ka fito? Kana gaban mai gida kana ƙoƙarin fitowa. Daga cewa ya yafe ka fito haka ake.
Idan shi ya yafe ya Ai mu ba mu yafe ba domin a ƙarƙashin mu ai kuke.
Ai hukuma ba ta yadda ba. Yau kuwa.
Kuma duk wanda aka taba hukuma tana da damar ta bi mai haƙƙinsa. Ka zo kana cewa wani
Na san da haka, na san da haka yalla bai.
In na kai shi kotu sai ku je ku karɓe
Ranka ne da ya cike ya fara kai su kotu kawai. An je can tunda akwai haƙƙin hukuma ai daga cikin yara.
Ka gani nan gado na je aka bani a asibiti. Wallahi ina cikin wani hali. To ala ayi halin dai ga 'yan canjin gadon ma da suka rage yau.
Shikenan.
To wato ainihin ran akramkallahu Allah ya kyauta.
Eh to ya fito an ji an yi ma ho?
To na gode dan Fulani. Yalla bai.
Je zai zo, je zai zo same ka.
Ustaz, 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 haba kar ka ma, ha? Yalla bai.
Kai tsaya ka ji harkar nan a buɗe take.
Yanda ya kwaci kansa, kai ma ka kwaci naka. In ba haka ba kuma muna tare da kai a nan.
To ai ni ranka daɗe, kaga ba shiri kuka ɗauko ni, amma na ɗau ma alƙawari ku bi ni rumfa zan yi sallama. Kuma sati guda duk abin da kuke so ku kewayo in zuwa muku. Sannan kaga wannan beraban da yake ciki kuɗi ne a jikinsa ruku-ruku, shi yasa kaga akan kanta an yi a caje ya aje kayan shi yaƙi. Ba gane mu wani wandan ya ɗora akan nan wancan To kuɗi ne a jikin shi.
Na lura. To kana ji ko? Wannan maganar ka ga kai shiru.
Ni da na ga illar baki yalla bai, ina ni ina wannan
Kofur.
Assalamu alaikum ya jama'ar Maiduguri, mutanen birnin Shehu. Idan kunnen ku biyu ne to ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren ɗan kasuwanmu nan wanda ya shahara kuma ya tumbatsa, mai suna Alhaji Abdullahi Dan Baburawa General Enterprises, wanda ya ƙware kuma ya shahara wajen sayar da kayan wayoyi irin na zamani kamar irin su original power banks, original chargers irin na Oremo, Billion, Airtel, Tecno, Infinix, Towa da kuma Samsung, har ma da irin su iPhone, iPhone 11, iPhone 13 duk yana da su. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa ya shahara wajen sayar da Bluetooth kala-kala irin na zamani kamar irin su Samsung Bluetooth, Bluetooth mai zaman kanshi, manya da ƙanana, AirPod Bluetooth, Head Bluetooth, duk yana da su kala daban-daban. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa bai tsaya a nan ba. Ga mai siyan ɗaiɗai ko sari zai iya tuntuɓar Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Manya da ƙananan diloli duk za ku iya tuntuɓar Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Ya tanadar muku da original car MP3 Bluetooth kala daban-daban irin na zamani. Bugu da ƙari gashi da original Oremo cables har ma da na Airtel, original cable irin na Billion, original cable irin na Towa, Infinix duk yana da su. Haka zalika ina ga masu bukatan smartwatch, agogo na zamani, Alhaji Abdullahi Dan Baburawa duk ya tanade su kala daban-daban. Ga masu bukatan memory card su zo gurin Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa ga sauki ga araha, uwa uba gidanmu shine gidan rahusa. Ina ga masu bukatan earpiece irin na kunne na zamani, Alhaji Abdullahi Dan Baburawa ya tanade su kala daban-daban. Haka zalika har yanzu Samsung earpiece yana da su, original earpiece kala daban-daban yana da su. Masu bukatan batira original duk Alhaji Abdullahi Dan Baburawa yana da su. Fil batir yana da su, Billion batir yana da su, Tecno batir yana da su, Airtel batir yana da su, Towa batir yana da su. Kai batira dai ba a magana sai an zo wajen Alhaji Abdullahi Dan Baburawa. Alhaji Abdullahi Dan Baburawa yana nan a adireshin shi kamar haka: shago na 15 wanda aka fi sani da Black and White GSM Market, kan hanyar da ake kiransa da suna Kano da kuma Jos, wanda ke Bulunkutu 'yan nono a garin Maiduguri, kasuwar waya ta Black and White na Maiduguri, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 07035955588 ko kuma 09071555554. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Hajiya da Alhaji sai kun zo. Samari da 'yan mata ba a bar ku a baya ba.
Ga su nan kiki begi kawai.
Kai, ina son in gaya ma, mun biyo nan ne domin ka gan mu. Na farko dai wajen 'yan sandan nan da muka je, me kaga ya ragu a jikinmu? Ba wani abu da aka ɗaya a jikinmu. Buƙatar ka kuma bata biya ba. Kuma wallahi in dai ni ne, duk wanda ya ci tuwo da ni to miya ya sha.
Haka ne.
Ai mu to mu in dai da mu ne to ma baka ci ba. Bari Allah ka ta mana. Bari mu gaya ma. In dai da mu ne to ma baka ci ba.
Yo gano kake?
Mu bukatan mu mutum ya rage munafurci. Kai ko rage munafurci.
Aka saka sunno, aka saka sunno.
Zo ka ji, zo ka ji dan Yarbawa.
Ba zan yi komai ba.
Wani mai rabe ne yake da bakin da zai ce iya da bakin ciki. Ha ko wanda bai rabe bakin ciki. Ha ko wanda bai rabe bakin ciki. An faɗa bai rabe, akwai wanda bai rabe wannan din.
Wanne?
Wannan din.
Okay, yana?
Oriya kwata kwata oriya bage. Oni dafu. Kilo man shoro.
Ba kyau irin wannan abin da kake. Allah ya ma girma baka san kai ka girma ba.
Ku rage munafurci, in ba ku rage munafurci ba, kullum a ɗaure za ku kasance a ɗaure.
Bar ganin irin wannan fankan fankan da kake. Ba fa abin da bamu sani ba. In banda ina tsoron Allah a police station ɗin nan sai in yi bayanin irin kuɗin da ka samu.
Da kuma irin yadda kake samun kuɗin.
Amma dai an yi kuɗin ko?
Wallahi sai in tona.
An dai kuɗin ko?
Amma dai kama kama ne ko?
Ai shi ne ce an yi dai arzikin dai. An yi dai arzikin dai ko?
Eh, amma dai kama kama ne, haɗa nan haɗa nan.
Ban gane kuɗin hada da ba.
Eh, baka Gumel, baka Hadeja, baka Zamfara.
Ban gane.
Wallahi ka kiyayen. Wallahi. Wallahi ɗaya bayan ɗaya asirin ku sai ya tono.
Ayo ta kace asirin zai taru kan sai ina. Ka gani tun da yake yayi kansa da munafurci. In ko ba za a daina munafurci kullum ana cikin wahala.
To mutum kuma ya kiyaye al'umma, ya nemi ya zama da al'umma lafiya. Ba ana zaune da kai lafiya ba, kawai aga kana kuɗi a rasa ta ina kake yanzu.
Yau mu kuɗin ma tsaye ne kowa sai inda muka samu kuɗi. Mandiredis.
Wai baka daina harkar nan ba?
Da yake Mandiredis shi ne Mandiredis.
Eh, shi ne ce baka daina ba? Baka daina ba?
Fata.
Duk baka daina ba? Eh?
Eh?
Baka daina ba?
Eh. Fatar?
Wannan harkokin?
Fatar?
A wancan harkar.
Ai kuma kana ku ce aikin banza aikin wofi kana wai mutum kariya munafurci aikin banza aikin wofi.
A dole kai, dole kai. Wallahi dole kai.
Zuwa Zamfara kuma gurin namijin sai nake zuwa dan majalisa nake zuwa na mazabar shi kuma wannan bai rabu wallahi ka kusan barin gidan nan ka fara haɗa kayanka ka gaya masa ya fara haɗa kayansa.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Munafuka ce, wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Bayarabe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta. Ga mayaudara nan, ga mayaudari nan, ga mahandami